Ka ji tsoron azabar Allah ranar da Allah zai riƙe ka. A cikinku akwai wanda yake da garanti, yana da tabbas cewa ba zai mutu ba? A cikinku akwai wanda ya san tabbas in ya mutu ga makomarsa? A cikinku akwai wanda zai ba da labarin mahaifinsa da ya mutu yanzu yana ina? Ko azaba ko rama? To haka duka za mu faɗi mu kwanta mu mutu, Allah ya san meye ƙarshen mu. A nan ake gina gidan lahira, a nan duniya. Ko baka ji ba? A nan duniya ake gidan lahira, amma kash, abun damuwa, abun bakin ciki, mun rafkana, mun mai da hankali akan gina gidan duniya, don muna ganin in mun gina gidan duniya shine mun fita kunya, amma ba mu damu da gina gidan lahira ba. Yawancin kudadenmu sun tafi akan gina gidan duniya, yawancin wadatarmu ta tafi akan morewa duniya, amma ba mu tuna yaya za mu gina gidan lahira ba, gidan har abada. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha. Shi fa dan adam ba yi da wani gida da zai zauna bayan ya mutu sai wannan gidan da tun a duniya ya sayi bulansa da simintinsa, ya sayi filin zaman, ya yi duk abin da zai yi tanadi da kayan jin daɗi na morewa a cikin wancan gidan, sai a nan duniya ne ya yi shi. Amma idan ka je lahira ba ka da kuɗin sayan gidan aljanna. Ka faɗaka, ka tashi daga baccin da kake yi. Da yawa sun gina gidaje a duniya amma ba su da gida a lahira, sai na azaba, sai na bala'i. Samun babban gida a duniya ba shine ke nuna ka samu babban gida a lahira ba. Wallahi duk gidan da ka samu a duniya, idan baka bi Allah ba, baka bauta wa Allah a cikin wannan gida ba, baka raya wannan gida da bin Allah ba, sai wannan gida ya zama maka bala'i, kamar yadda gidan duniya ta zamanto maka bala'i da masifa. Ubangiji yana cewa lallai kamunsa mai tsanani ne, inna batsha rabbika la shadid. Damkar Ubangijinka mai tsanani ce, abun ba kyau. Da kansa fa shi mai damkar ya ce zan damƙi ɗan adam da tsanani. Wa kake, nawa kake? Ko mala'ika ne aka ce zai kama ka, ai akwai bala'i, akwai tashi hankali, ban ta Allah ya ce zan damƙe ka da tsanani. Jama'a, ranar kiyama ita ce yawmun majmu'un lahun nas wa dhalika yawmun mashhud. Rana ce da mutane za su haɗu don ita, da wanda yake so da wanda baya so, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba, da wanda ya yadda da wanda bai yadda ba, kuma sai an halatta. Shine wa dhalika yawmun mashhud. Tun da kaga ka zo duniya, to kawai ka shirya zaka je lahira. Wallahi sai ka je. Ya rage gare ka a buge-bugenka, a make-makenka, a rayuwarka, wani shiri kai. Allah ya yi bayanin mutane guda biyu a cikin Alkur'ani, Suratul Hud, akwai yan wuta, akwai yan aljanna. Yace yan wuta suna cikin wuta suna kuka irin kukan jaki, lahum fiha zafirun wa shahiq. Ka je ka ji yaya jaki yake kuka. Inna ankara al-aswati la sautul hamir. Mafi munin sauti da yake fita daga bakin dabba ba irin kukan jaki, bai da daɗi. To wallahi dan wuta irin wannan kukan zai ta yi, yayi ƙara, yayi sama, yayi sama, yayi sama, yayi sama, ya zo ya ƙasa. In ya zo ƙasan kuma sai daɗa yin ƙara. To haka za su yi ta yi zuwa ranar da babu ƙarshe. Allah ya ce ‘yan aljanna su ma suna cikin ni'ima, kuma dawama a cikinta, ma damati samawati wal ard, matuƙar sama da ƙasa suna nan. Wannan kyauta ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yayi wanda ba ta yankewa. Anas dan Malik ya ce manzon Allah ya mana huɗu ba wata rana, hadisin Bukhari da Muslim, wallahi da kun san abin da na sani, wallahi da kun san abin da na sani, wallahi da kun san abin da na sani, da dariyar ku ta zama kaɗan kuma da kukan ku yayi yawa. A wata riwaya ya ce wallahi wallahi mutane da Da kun san abin da na sani na tashin alkiyama, da ba ku ji daɗi da iyalanku a shimfiɗarku ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya huɗuba, ya ce an bijiro min da aljanna na ganta, an bijiro min da wuta ma na ganta. Ya ce a duniya ban taɓa ganin alheri irin na yau ba, ban taɓa ganin kuma sharri irin na yau ba. Wallahi da kun san me na sani, wallahi da dariyar ku kaɗan ne, kuma wallahi da kukan ku yayi yawa. Sahabbai ba abin da suka iya yi, duk sai suka kiba kansu ranar Juma'a suna ta alkhanin. Abin da ake nufi shine suna kuka suna shashsheka. Alkhanin shine kuka kana shaƙewa, kana jan kukan yana ta fitowa, saboda an tunatar da su kiyamar da za su je. Wanda yau ni da kai idan an yi magana kiyama ko a jikinka baka damu ba, amma ka manta ina babanka, ina mamanka, ina kaninka, ina dan uwanka, ina yayanka, ina babbanka, ina malaminka, ina makocinka. Dan adam akwai mantuwa. Ka ɗauki dan uwanka ka kai shi kabari ka binne shi, ka dawo kuma ka ci gaba da sabon Allah da barna da tsiya. La ilaha illallah. Imam al-Hasari Hasan al-Basri yake cewa ai mutuwa ta kunyata mutane, mutuwa ta kunyata duniya gaba ɗaya. Yace mutuwa ita ce bata taba barwa wani mai hankali jin daɗi ba. Duk wani mai hankali duk daɗin da ya tuna yana ji a nan duniyar, idan ya tuna akwai ranar da zai mutu a kwantar da shi a kabari, to jin daɗin ya yanke. Amma ga mai hankali, menene wa jin daɗin a duniya? Me ku faɗe shi? Ku faɗi me jin daɗin? Cin abinci mai kyau?
Shagon ka tambaya maka ne, labarin ka aka ba mu, shi yasa aka mun zo nan.
Kuma za a muku abin za ku ji
Yawa, dan na san za mu samu sauƙi ne, shi yasa muke.
Za ku farin ciki, za ku mara farin ciki insha Allah.
Na sani insha Allah, dai yi mana rangwame.
Nawa ne suke cin abinci mai kyau kuma suka fi kowa cuta a jikinsu? Kwanciya a gida, a babban gida, nawa ne suke da katon gida da ya fi na kowa a cikin unguwanninsu, amma ba sa iya bacci sai sun yi allura. Za su yi ta birgima a cikin gidan, gashi ana sha'awar gidan a waje, amma wallahi ba sa iya bacci a ciki. Mata kyakkyawa, nawa ne suka auri mata kyawawa kamar su suka yi kansu, amma ba mai shan bala'i a rayuwarsa akan matarsa irin
Yana kai kamar ƙarfe min awa nawa?
wannan mata kyakkyawan da ka aura tana maka bala'i, baka jin daɗinta. Abin hawa, shekara nawa za ka yi da sabuwar motarka ba a kawo sabuwa ba? Shekara nawa za ka yi yawo da ita a titi ba a kawo ni modern ɗinta ba? Kana gadara kawo motar da tafi kowace tsada, kana cikin tafiya a titin garin ku za ka ga wata karuwa, karuwa fa, wani mutumin banza ya sai wa karuwa irin motar taka, ko dan kwali ba ta da shi tana yawo, kuma ba kasuwa ta je ba, kurin sayo mata ita kai. To sai me? Kwanciyar hankali dai baka da ita tun da daman baka da imani mai ƙarfi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Mulki, tambayi masu mulki yanzu ya suke jin mulkin. Nawa ne masu mulkin da ba sa iya bacci? Nawa ne masu mulkin da an jarrabe su da fargaba? Idan shugaban ƙasa ne shekara ɗaya biyu bacci baka iya yi, ka fara shirin ka nemi kujerar gaba shekara hudun gaba. In ma gwamna ne haka ne. Wallahi tallahi ba su da hutu. Kun sun ce suna huta, wallahi ƙarya suke muku. Amma matan su za su ba ku labari suna huta ko ba sa huta ba. Jiniya dai tana ɗaukan su, amma maganar hutawa a'a. Wani mai mulki ya ce ai malam hutu sai an gama mulki, amma duk lokacin da ake cikin mulki ba hutu. Masu adalcin cikin su suna faɗa, mu ne muke sha'awar su haka a waje, amma ba ma musu tunanin me za su fuskanci Allah da shi ranar tashin alkiyama da tambayoyi. Duk wanda ya maka Allah ya san sai Allah ya bi kadunsa. Ka ji da kyau, ka tara da yawa ko kar ka tara da yawa, ka ce sai ka yi ko kar ka ce sai ka yi, ka kashe wani dan za ka yi, ka yi fada da wani dan za ka yi, ka zalunci wani dan za ka yi. Lokaci ne. Ai ita kujerar mulki da kake gani, da ba dan ana sauka a hau ba, da kai ma baka hau ba. Ai hawanka alama ne na cewa za ka sauka ai, saboda sai da wani ya sauka ka hauta. Da ka mahaukaci shine in ya hauta zai ga kamar ba zai sauka ba, ita rashin hankali, ita shirme. Ku ba shi lokaci. To me abu mai daɗi a duniyar? Babu. Ta ka sahabbai suka ta zabga kuka. Magabatanmu na wannan al'umma suna da ƙarfin imani da tsananin tsoron Allah, ga kuma ijtihadi wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma mu yau halin mu abun mamaki, ga mu nan duka mu mun yadda za mu mutu, Amma ka rasa waye yake tanadin mutuwar. Kowa ba ya yadda zai mutu, amma ina mai tanadin mutuwar a cikin mu? Dukkanin mun yadda akwai aljanna, amma abun mamaki sai ka nema waye yake aiki dan aljanna, waye mai aiki dan ya samu aljanna, ina aikin aljanna, ina aikin da ake nema aljanna. Duniya ta cinye mu, neman duniya ya cinye mu, nema nema nema, duniya ya cinye mu, amma ba neman aljanna ba. Dukkan mu mun yadda da wuta, amma kuma waye mai tsoron wutar? Waye ya nuna yana jin tsoron wuta? Waye ke kuka don jin tsoron kada Allah ya kona shi ranar tashi alƙiyama? Ya koyan wala musulmi, duk wanda ya san farkon mutanen, ƙarshen mutanen farko da na ƙarshe, to ba yi da zama, tunda akwai mutuwa tana shirye za ta kama shi. Ita ce mai kama babba, mai kama ƙarami. Mai hankali baya rakana ya kwanta a cikin wannan duniyar ba tare da ya mata tanadi ba. Ina masu alfahari da kuɗi? Kuɗi yana ƙarewa. Ina masu alfahari da mulki? Mulki yana da ƙarshe. Ina kuɗinka tunda za a binne ka a cikin ƙasa? Ina mulkinka tunda za a tona rami a ɗora maka tukunya? Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi. Zaka shiga cikin ƙasa, zaka rube, za a daina jin tarihinka. Duk yanda ka shahara, wata ran sai an neme ka an rasa. Wallahi idan kai wasa, iyalinka su za su fara manta da kai. Wallahi Alaji, za a manta kabarinka, za a je makabarta ana neman nawa nawa ne yaya suka tafi kabari sun an manta kabarin, an yi ciyawa an tsatsallake shi, an manta ina ne, sun manta da kai wallahi. Amma gidajen su kai ka tara musu, motocin su kai ka tara musu, shagunan su kai ka tara musu, arzikin da suke da shi rabon gadon su ne. Kana nan kai kuma baka tanadi abin da zaka fuskanci Allah a cikin kabari kafin ma ka shiga aljanna ko wuta ba. In matarka ne tuntunin ta gama ta kaba, Allah Allah take ta gaba ta sake sabon aure. Wata mata ta kira ni tana min tambaya, yanzu malam dan Allah idan mace mijinta ya mutu, dan Allah malam haka za ta yi ta zama har wata 4 da kwana 10 malam, ba za ta fita ba malam, ba za ta yi kwalliya ba malam, ba za ta je gidan biki ba malam, dan ashobe, dan anko, dan ame. Ta saki jiki tana mun tambaya. Na ce haka aka ce, ƙur'ani ya ce ki wata 4 da kwana 10 ki jira saboda jimamin mijinki. Ta ce yanzu dan Allah to malam ba zan iya kallon fim ba? Na rantse da Allah mata Alhaji ne. Na ce ke kina da hankali? Mai gidanki yana kabari yana kwance, ko ana dukansa ko rama ko azaba, ke yanzu kina cikin damuwa. Ta ce yanzu malam dan fim din ba za mu cin ba zai kalla ba, ya ta zama a gida. Ta manta da shi, ta manta da kai, ka kashe rayuwarka a kanta, ba ta tabuwa, ka ƙara rayuwarka, ka ƙi ka bi Allah ka bi ta. Duk yadda take son ka, idan ka mutu fa ba za ta maka alfarma ba, wani za ta je ta aura, ai mata guda, ta je ta kwanta a sabon gado ba naka ba, ta samu sabon miji ana mata murna ta yi sabon aure, kai ku kana kwance ana dukanka a kabari wata dila. Yanzu wannan bai ishe ku tunani akan duniya ba cewa ba komai bace ba. Miqdad ibn al-Aswad ya ce akwai abin da yake ba da tsoro. Annabi yayi wa'azi ya ce tuduna shamsu, za a sauko da rana a yi ƙasa ƙasa da ita ranar tashi alƙiyama. Wallahi ba tafi mil ba. Ka san me mil? Ina mishi na kura tandun kwalli, mishi wannan ɗan itace da ake sawa a ɗosano kwalli a sa, to rana za a matso da ita tsakaninta da kawukan mutane bai wuce wannan mishin ba. Za a narke, kuma kowa gumi ne zai shanye shi iya gwargwadon aikin alherin da ya yi a duniya. Wani gumi iya idan sawu saboda mai bin Allah ne, ya dage ya yaƙi duniya, gumin ya sha mutane amma shi bai sha shi ba, Allah ya kare shi a daidai inda yake, sai Allah ya riƙe gumin. Wani kuma iya gwiwa, wani iya ƙugu, wani iya ƙirji, wani kuma wato iya kafadarsa, linƙaya yake a cikin gumi. Wani kuma manzo Allah ce aljamahu iljama, yana ta shan gumi, gumi ya masa linzami saboda bala'in gumin mutane yana ta jika shi, ya shiga kogin gumi a kiyama. Ka san me za a yi? Sai an shekara 40 a tsaye, shekara 40. Yanzu nan ban fi minti 20 ko 30 ba ina ta caccanja kafa. Akwai tsayuwar tashin alkiyama shekara 40, Allah zai banza da mutane, ko kula ku ba za a yi ba, ba mala'ikan da zai muku magana, ba wanda zai zo ya rarrashe ku, ba wanda zai ce ku yi haƙuri, ku zauna ku tsaya.
Ba za a taurare ku ba. A ranar ne annabawa za su yi ta kewaye, suna zagayawa, suna bi mutane, suna bin annabawa, su ce ai ba za mu tsaya haka ba, dole mu nemi mafita. Yau Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Mu je mu gurin annabi kaza ya roƙan mana Allah. In an je wurin annabin sai ya ce ni ma ba zan iya ba. Mu je wajen annabi kaza ya roƙan mana Allah. In an je sai ya ce ni ma ina da matsala. Mu je wajen annabi kaza sai ya ce wallahi ba zan iya ba. Da ƙarshe sai a ce a tafi gurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Abdullah. Yanzu wannan mutum akwai wanda ya fi shi? Annabi Muhammadu akwai wanda ya fi shi? Akwai wani malami mai daraja? Akwai wani wali? Akwai wani akramakallah? Akwai wani shehi? Akwai wani maɗaukaki? Akwai wani wanda yake da wani salati wanda ya fi na annabi Muhammadu? Akwai shi? Baka da hankali ne. Da ka san darajar manzon Allah da baka faɗi abin da ka faɗa ba. Zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni na cancanta ne neman muku ceto yau. Shine ashafatul uzma. Zai tashi yayi wa Allah kirari, yayi sujjada a kiyama. Annabi yana sujjada, zai yi wa Allah kirari irin kirarin da bai taba yi wa Allah ba. Zai ce ya Allah kai haƙuri. Allah ya yi fushi irin fushin da bai taba yi ba. Allah zai ce da Muhammadu irfa rasak, daga kanka, sal tu'ta washfa tushaffa, daga kanka roki za a baka, kuma nemi ceton za a baka ceto. To daga nan ne fa za a zo ana lissafi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Shine fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi فيقول يا ليتني لم أوت كتابيا ولم أدر ما حسابيا يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوا إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. Har zuwa ƙarshen abin da Allah ya faɗa. Wallahi muna da tashin hankali a gaban mu. Miqdad yake cewa mun shiga tsoro saboda yanayin da za a shiga. ‘Yan wana musulmi, ku aikata aiki mai kyau don ku kuɓuta daga wannan rana. Ku yi koyi da magabatanmu na ƙwarai wanda suka ƙare rayuwarsu a cikin jin tsoron Allah da kuka da zubar da hawaye. Idan kun yi haka, kun dace da faɗin Allah da sifofinsu, wa yakhruna lil azqani sujadan lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Su ne bayan Allah da tsoron Allah yake karuwa gare su in an ambaci Allah. Su ne masu sada zumunci, abin da Allah ya ce a sadar. Su ne masu jin tsoron Allah, wa yakshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Suna jin tsoron Allah, suna jin tsoron mummunan hisabi. Ka taba tunanin hisabi? Ka taba tunanin lissafi? Ka taba tunanin Allah zai tashe ka ya tambaye ka? A cikin mu nan malamai suka cewa a tambaya, waye zai iya jure wutar duniya? Waye shi zai iya jure wutar duniya a cikin mu? Idan ba za ka iya jure wutar duniya ba ko ta kaɗan ne, wutar nefa fa kawai kana taɓa ta yanzu wannan ana ɓalle ta ana taɓa sai ta kashe mutum. Kana tsaye za ka bushe ka ƙeƙashe ko ka kama da wuta. Idan ba za ka iya jure wutar duniya ba, to yanzu ka shirya za ka shiga wutar da Allah ya ce la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla. Shaki dan wuta shi zai shige ta. Ka shirya? Ka kimtsa za ka iya jurewa? Ka san wannan wutar duniyar? Ka san zafinta? To ta lahira, ta lahira ta ninka ninki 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 ninki. Sai da aka sa ta a kogi ana wanke ta, a sa ta a kogi ana wanke ta, a sa ta a kogi ana wanke ta bila adadin. Shi ne aka kawo mana da ita muke shan wuta, muke kona abin da za mu kona. Abu Dharr al-Ghifari yake cewa manzo Allah yana cewa ina ganin abin da ba kwa gani ya ku bayan Allah. Sama ta yi kuka, sama ta yi ƙara. Wannan sama ita kanta sai ta yi kuka. Sama fa gaji tana kuka, tana rugugi. Kai ka isa? Wani kurin yaudare kai ce wai ka je ka bi wani mutum a nan duniyar, wai in an je shi zai tsaya maka saboda kana da kwakwalwar majina. Gaja ne kai, kaca ne kai, diga ne kai.
Akwai wanda ya isa ya tsaya maka a kiyama? Akwai shi? Duk wanda iya yadda wai aka bashi wani abu, wai aka ce wai ya riƙe wani da sunan wani, wai zai masa wani abu a kiyama, ba wawa irinsa. Kiyama ta wuce duk yadda kake tsammani. In za su maka bayani kiyama na gaskiya, su maka bayani, amma ba wasa ba ne alkiyama. Yace wallahi babu wurin yatsa huɗu a sama illa akwai mala'ika ya kafa goshinsa yana mai sujjada. Sama gaba ɗaya Allah ya sa mala'iku sun cike ta suna sujjada. Annabi ya ce da kun san me na sani, da dariyar ku kaɗan ne a duniya, kukan ku mai yawa. Hadisin Tirmidhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wani ɗan adam in ya zo kiyama, Allah bai zai ƙyale shi ba, bai isar digadigen su tsallake ba, sai an tambaye shi akan rayuwarsa, me ya karar da rayuwarsa. Wannan rayuwar da kake ciki, wannan rayuwar ta yau da gobe, wannan rayuwar, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka me kai a cikin ta. Ka kwana ka tashi, ka kwana ka tashi, akwai tambaya me kai a ciki. Bin Allah ne yafi yawa, ko ka tsaya da shakiyanci, ko ka duniya ne idan kai rufe duniya kawai kake nema, ka manta lahira. Ka mai da mutane yan ƙauye idan ana ma magana abi Allah, ka rena mutane baka ma saurara, waɗancan kake bi, baka da aiki sai jin kiɗa da waƙa da shakiyanci da shedanci. Ka manta Allah, ka manta kiyama. Mahaifiyarka ta mutu baka wasu ba, ubanka ya mutu baka wasu ba, malaminka ya mutu baka wasu ba, abokinka ya mutu baka wasu ba, duk wani na kusa da kai an nuna maka alama ya mutu baka wasu ba, saboda zuciyarka ta ƙeƙashe, baka tanadin lahira. Sai an tambaye ka akan iliminka na duniya ko na lahira, na addini ko na duniya da ka sani, wallahi mai kai aiki da shi sai an tambaye ka. Dukiya, kuɗi, kadara, gona, duk abin da ka sani kana da shi, ka shirya amsar da za ka ba wa Allah ranar tashi alkiyama. Yanzu ka tada hankalinka saboda baka da kuɗi da yawa, amma baka tada hankalinka ba na cewa inda ka tara da yawa za ka daɗe a hisabi. Iya abin da ka tara iya daɗe wanda za a yi maka na tambayoyi. Ka shirya arzikin da ka tara za ka ba wa Allah amsa? Tambaya biyu ake wa dukiya: ta ina ka nemo ta, ta ina ka kashe. Hauma hauma, sata, zalunci, kuɗin haram, kuɗin talaka, kuɗin Allah ya isa, kuɗin cuta, zamba cikin aminci, yaudara, kisan kai, zubar da jini, handama, wawura, kwasa, ku ci ku ƙoshi, ku hau motoci masu tsada, ku tafi ƙasashen waje, yayin da talakawanku ake binne su a kabari saboda yunwa. Kun kashe asibitocinku, ba ku yi musu aiki ba, kun ci sace kuɗin. Kun kashe hanyoyin ƙasashenku, ba ku gyara ba, kuna tafiya ƙasashen wasu da suka gyara hanyoyinsu, kuna tafiya can kuna huta saboda wawaye ne ku. Kun lalata kasuwanninku, kun ɗebi kuɗinku kun tafi wata ƙasa kuna sayan kaya a can, su da suka gyara kasuwanninsu. Kun kashe tsaron ƙasarku, kun taimaki rashin tsaro, kun taimaki rashin aminci, kun gudu, kun ɓuya, kun tafi ƙasashen Turawa da suke da tsaro, kun lalata mahaifarku, kun gina mahaifar wasu, kun talauta ƙasarku, kun ɗebe kuɗin ƙasar, kun kai wata ƙasa, kun gina gidaje masu tsadan da ba kwa iya zama a ciki, haraji kawai ya ishe ku bala'i. Kun mutunta wasu, kun wulaƙanta naku, kun wulaƙanta mulkinku, kun tozartar da dokarku, kun je kun bi dokar Amerika da Ingila da China da Chad da Kamaru da Niger, amma dokar ƙasarku kun lalata ta. Mai mulki ya zama shine mai karya doka, mai mulki shi zai karya doka. Ku ta faɗa wa mutane a yi kaza a yi kaza, amma kuma a ɓoye ku kuke lalata doka. Kwanan nan fa a jarida wannan satin ake faɗa, nan da 'yan kwanaki kaɗan wani minista a ƙasar China, minista ne a ƙasar China, ka san me, an yanke masa hukuncin kisa, rataye shi za su yi. Me ya faru? Lokacin da yake minista an binciko, bayan fa ya sauka aka binciko, an taɓa zuwa an yi wani aiki ya karɓi cin hanci na wasu daloli kaɗan. A China idan ma'aikacin gwamnati ya karɓi cin hanci, ɗan siyasa ko wani sai karɓi cin hanci, ka san me ake mai? Rataye shi ake gaba ɗaya, kowa yana kallo, kuma a ɗau hoto, kuma a yi tafi. Wanda can kuke tafiya ku sayo kaya, kayan gidajen ku a can kuke saya.
China fa ba Qur'ani, China fa ba hadisi, China fa ba bauta Allah ne ya dame su ba, kaɗan ne musulmi a cikin su, amma ba su yarda da zalunci ba. Mu ko yanzu ɓarawan cikin mu shi aka fi jin tsoro, shi aka fi girmamawa, shi aka fi cewa ne. Kowa idan ya hau me zai tara da shi da 'ya'yansa da taɓa kunnensa da jikokinsa, saboda ba a tunanin kiyama, ba a tunanin lissafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawma idin tuhaddisu akhbaraha. Manzo Allah ya ce kun san me akhbaraha? Ranar za ta ba da labarinta, ita wa kiyama ce za ta ba da labarinta da kanta. Manzo Allah ya ce kun san me ake nufi tuhaddisu akhbaraha? Suka ce wallahi ba mu sani ba. Yace kowane bawa ko baiwa alkiyama za ta masa shaida, ko ransa zai zo ya masa shaida. Ranka ɗan adam za ta ba da labari a karan kanta a ranar kiyama. Ran ɗan adam to haddisu akhbaraha za ba labari a karan kanta a ranar kiyama. Na aikata kaza na alheri, na aikata kaza na sharri, na aikata kaza na alkhairi, na Allah zai ce ikra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadhillu alayha ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا مؤذبين حتى نبعث رسولا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله كيافي من ذنوبهم، الله كسام cika da imani, Allah kuɓutar da mu a wannan rana ta alkiyama, Allah ka sa aljanna makomanmu, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan jiha tamu ta Kano, Allah ka ba mu lafiya zaman lafiya.